Babu abin da ke lalata mutum in hassada. Idan ɗan adam iya da hassada, to baya iya karɓan gaskiya. Na uku, mutum ya kauce wa son girma. Ai yanzu son girman a kansu ne yasa suka karyata annabi. Me yasa bai fito a cikin su ba sai a wani wuri? In mutum bai da cutar son girma, da ya huta. Kowa Allah ya turo sai ka bi shi. In yanzu babanka ya kalli yaro ɗan shekara 5 sai ya ce, "Je ka ka same shi, yana da aika zai aike ka." Idan ka samu ɗan shekara 5 karɓi aikan sai ka je ka, shin babanka kai biyayya ko yaron? Babanka kaiwa. To idan ka bi annabin, ko da ɗan talakawa ne, ai Allah kake bi, don Allah shi ya turo shi. So shi yasa mu yi haƙuri, duk inda gaskiya take mu karɓe ta. Kuma gaskiyar nan ba wai sai a bakin ɗan ƙabilar ku ko wanda kuke da fahimta ɗaya ba. Duk inda gaskiya ta bayyana, in kai musulmi na ƙwarai ne, ka ɗauke ta. Ana karɓan gaskiya a hannun musulmi, ana karɓa a hannun wanda ba musulmi ba. Ana karɓan gaskiya a hannun ƙabilar ka da wanda ba ɗan ƙabilar ka ba. Kana karɓan gaskiya a wajen wanda fahimtar ku ɗaya addini da wanda fahimtar ku ba ɗaya ba. Duk waɗannan, inda ita gaskiya ce, ita gaskiya ana karɓanta a ƙashin kanta ne, ba sai an duba waiwa ya kawo ta ba. A inda ake.